Yadda za ku ɗaura bidiyo ɗaya a saman wani ta hanyar amfani da InShot. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo zan muku bayani dalla-dalla yadda za ku ɗaura bidiyo ɗaya a saman wani, kamar yadda yawancin content creators suke yi, su Abis Fulani, su waye waye, duk suna nan da yawa waɗanda suke yin waɗannan bidiyo. Za ka ga mutum yana nuna bidiyo a sama, gashi yana ko yana bayani ko ya sa hoto ko makamancin haka, ko wani bidiyo yana nunawa, shi kuma gashi a ƙasa, ko kuma shine a sama ko wani bidiyo a ƙasa. Duk a wannan bidiyo zan nuna muku ta hanyar ilimin video editing. Wannan shine part 5 na video editing series ɗinmu da muke kawo muku. Mun yi part 1, part 2, part 3, part 4. Wannan shine part 5 na video editing. Idan kana so ka koya video tun daga farko daki-daki, video editing tun daga step by step, ka koma tun daga wannan videos da muka fara yi, part 1, part 2, part 3, ka kalla duka har ka zo kan za mu gina ne daga sauran videos ɗin na baya insha Allah. Saboda haka kada ku manta ku yi sharing wannan video ɗin ga 'yan uwa da yawa saboda su amfana. Ya san yawancin mutane suna son su yi irin wannan videos ɗin, amma sun rasa yadda za su yi. Za ka iya ɗaura video kana bayani, ka nuna mutane ga abubuwan da kake bayani a sama, ko kuma ka sa hoto ma kawai, ko kuma duk abin da dai kake so kawai dai ya zama kai kana ƙasa, video ɗin na sama, ko hoton na sama, ko kuma kai ne a sama, ko makamancin haka. Duk yadda kake so dai ka tsara abinka. Duk a wannan video insha Allah zan muku bayani dalla dalla, step by step, cikin hanya ta hanyar amfani da wani application mai suna InShot. Saboda haka mu je kan wayan mu domin ku ga yadda za ku fara editing irin waɗannan videos ɗin a wayan ku ba tare da kwamfuta ba ko wani abu makamancin haka. Buɗe InShot ɗinka mu yi mana.
Bayan kun shiga kan InShot ɗinku, sai ku je kamar yadda muka saba. Bayan kun shiga kan video, sai ku danna kan new, sai ku ɗauko video ɗin da kuke so ku yi amfani da shi, ko video ne ko hoto kuke so ku yi amfani da shi dai a matsayin ya zama shine babba, to sai ku ɗauko shi. Yanzu misali zan yi amfani da wannan, sai na danna alamar mark. To yanzu gashi na ɗauko video ɗin da nake so na using ko. So abu na gaba shine ina son na sa maybe ina so na sa hoto a sama ko video. Zan nuna muku styles daban-daban da za ku yi amfani da su. Akwai style daban-daban wanda za ku iya using. So amma bari na fara muku na farko. Na farko dai za ku je kan PIP ɗin nan ko za ku je ku duba inda aka sa PIP, picture in picture kenan. Sai ku ɗauko video ɗin da kuke so ku ɗauka a matsayin overlay, a matsayin shine abin da za ku dinga nuni da shi. Kamar misali yanzu ina so na yi, bari na duba wani video. Yawa, misali kamar wannan video ɗin shi nake so na sa a sama. Kun gani, zan iya jawo shi haka. Kun gani, bari na yi playing. Yawa, kun ga cikakken video ɗin. So zan ƙara jan shi har ya kulle saman gaba ɗaya. Kun ga yadda ya fito, sai na sa shi a sama yadda nake so. To misali kaga wannan, shi kuma wannan na ƙasan, misali fuska na kuma bai fito ba yanzu. Ya zan yi? Shine zaka danna kan shi asalin. Bayan ka danna kan mark ɗin nan, sai ka danna kan wannan, sai ka jawo shi kawai haka. Kun gani, shikenan, ka jawo shi da hannunka, kun gani. So yanzu shikenan, duk zan iya playing. Idan na yi playing, zan ga abuna yana tafiya daidai, ba wani matsala da sauransu. So wannan shine yadda zan yi na idan za ka iya ɗauko image. Kun ga yanzu ni video, wannan video ne ɗauko. To za ka iya ɗauko hoto, za ka iya ɗauko ko ma mene kake so. Wannan shine hanya ta farko, ba shi da wahala. So hanya ta biyu shi ma bari na nuna muku yadda za ku yi shi. Hanya ta biyu, bari na goge wannan first, bari na goge wannan abun da na ɗauko. Zan koma kan PIP ɗin nan inda na je. Bayan na danna kan PIP, sai na danna kan wannan, sai na yi deleting ɗin shi. Yawwa, to bari na mai da shi yadda yake. So yanzu abu na biyu da zan yi, bari na mai da shi, yawwa, ga asalin yadda yake nan dama. To yanzu misali ina so kuma na bashi wani style na biyu. Hanya ta biyu kenan wanda zan nuna muku shine zaka danna kan PIP ɗin na shi ma. Bayan ka danna, misali kana so ka ɗauko the same wannan hoton da ka ɗauko ko kuma video ɗinka, duk wanda kake so dai. So sai ka je kan mask ɗin nan. Bayan ka je kan mask ɗin nan, sai ka zaɓa wani irin mask kake so. Kun gani, za ka ga mask daban-daban. Misali ina so irin wannan. Na san kun saba ganin waɗannan, musamman wanda yake bibiyan tutorials na mutane, zaka dinga ganin irin waɗannan. Kaga mutum na bayani, yana bayani haka, kamar haka. Misali zaka ga mutum na bayani kuma ga an nuna shi a ƙasa, yana nuna system ɗin shi ko laptop ɗin shi ko wayan shi, shi kuma ga shi a ƙasa ko makamancin haka. To sai ka zaɓa kai ma zaka iya sa shi a sama haka. Kun gani?
Yadda za ku ɗaura bidiyo ɗaya a saman wani ta hanyar amfani da
Kun ga yadda abubuwa na yake. Kun gani, cikin sauƙi gashi nan bidiyo na ya hau sama. So idan kuma kana so ka bashi style, wani style ɗin ne shi ma, zaka danna kan PIP ɗin nan, sai ka je kan mask ɗin nan, zaka ga styles daban-daban. Akwai ɓangaren heart, akwai ɓangaren rectangle, square, menene, ga sunan shape ɗin daban-daban. Sai ka zaɓa wanda kake so ka bashi. So idan ma kana so ya zama kawai free ne, ba wani shape da kake so, ko kana so ka ɗan ƙara mai Haka kaman haka kaman kun gani, duk zaka iya yi ka rage mishi girma ta hanyar amfani da wannan arrow ɗin, ka rage mishi, shikenan, ba wani wahala. Kun ga wannan su ne hanyoyin da zaka iya using wajen sa hoto akan wani. Ina fatan wannan video ɗin kun ji daɗin shi. Duk mai tambaya zai yi mana tambaya akan comment section, insha Allah zan ba shi amsa. Kada ku manta, za ku iya sa animation. Duk mun yi bayani dai a baya, a videos na baya mun nuna yadda zaka sa text animation da sauran, duk zaka iya samun waɗannan videos naka yadda kake so. So ina fatan kun amfana sosai. Kada ku manta ku ba mu liking ga wannan video ɗin. Duk mai tambaya zai yi mana tambaya a comment section, insha Allah idan na gani zan ba shi amsa. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.